الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan bigire mai albarka, masallacin Al-Ikhlas da ke nan birnin Kano, a wannan yammaci na Talata, 3 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1447 ta hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 20 ga watan 4 na shekara ta 2026 miladiya. Cikin karatunmu na darussan tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke karatu a cikin Suratun Nahal, kuma muka yi karatu zuwa aya ta 18, yau za mu ɗora daga aya ta 19 da yardar Allah. Alaramma, wallahu ya'lamu ma tusirrun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Na'am.
أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah ya albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya ce, wallahu ya'lam, Allah shi ne wanda ke sane da ma tusirrun wa ma tu'linun, abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa. Wallazina yad'una min dunillah, amma waɗanda masu shirka suke kiransu koma bayan Allah, la yakhluquna shay'an, su ba sa iya halittar komi, wahum yukhlaqun, sai dai su ne ma ake halittar su. Amwatun, matattu ne, ghairu ahya, ba rayayyu ba, wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, kuma ba sa ma sanin yaushe ne za a tayar da su. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da tabbatar da tauhidi a cikin waɗannan ayoyi kamar yadda ya tabbatar a cikin ayoyin da muka karanta a baya. A cikin ayoyin da muka karanta a baya, Allah ya yi bayani akan kaɗaituwarsa wajen halitta da kuma kula da halittar, wanda shine ya tabbatar da tauhidin rububiyya. A cikin ayoyin da muka karanta na inda Allah Maɗaukakin sarki yake tambaya cewa, afaman yakhluqu kaman la yakhluq, shin mai halitta zai yi daidai da wanda baya halitta? To waɗannan ayoyi na yanzu kuma Allah yana magana ne akan cikarsa wajen siffofi na kamala, wanda shi ke tabbatar da nau'in tauhidi na biyu wanda ake cewa tauhidul asma'i was sifat, wato kaɗaita Allah a cikin sunayensa da siffofinsa. Ta ina muka samo wannan? Shine faɗin Allah ta'ala, wallahu, kaji sunansa ya fito, ya'lamu, kaji siffarsa ta fito. Sunan na Allahu shine tauhidul asma, aikin na ya'lamu shine siffar, shine tauhidul asma'i was sifat. Wallahu ya'lamu, Allah shine mai sanin ma tusirruna. Wannan ma din masdariya ce, bi ma'ana ya'lamu allazi, a'a, mausula ce, Allah ya san komi. Allazi tusirrunahu ay tukhfunahu wa ma tu'linun ay tuzhiruna, duk abin da kuka ɓoye da duk abin da kuka bayyana, shi a wurin Allah duk ɗaya ne. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil laili wa saribun bin nahar wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Idan ka ga dama ka yi magana a bayyane, Allah ya san na bayyanan, ya san na ɓoye, ya san na ɓoyen cikin ɓoye. Asirra, aljahra shine wanda kai wani ya ji. Asirra shine abin da kai wani bai ji ba sai kai kaɗai ka ji. Wa akhfa shine wanda kai ma baka ji ba amma Allah ya ji. Shine abin da zaka faɗa a zuciyarka baka ji ka faɗa ba amma ka tuna ne. To shi Allah Maɗaukakin sarki ya san kowancan, shine ma'anan ya'lamu ma tusirrun. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki don ya nuna maka isarsa wajen sanin abin da kuke ɓoyewa, da yana labari akan hikayar Annabi Yusufu da ‘yan uwansa, sai ce da ‘yan uwan suka zo sai suka ce da shi, in ya sidik, idan wannan ɗan uwan ya yi sata, faƙad saraka akhun lahu min qablu, ɗan uwansa dama ya taɓa sata. Suna nufi waye? Su ba san a gaban mai gida da yanzu suke neman taimakonsa shi suke cewa shi ma ɓarawo ne ba, saboda su ba su sani ba. To sai Allah ce fa asarraha Yusufu fi nafsihi, sai Annabi Yusufu ya ɓoye wani zance a cikin ransa, walam yubdiha lahum, bai gaya musu ba, shi ma bai faɗa ya ji ba, fi nafsihi, a cikin zuciyarsa ne. Ƙala, Allah sai ce ga abin da ya faɗa a ransa, sai ce antum sharrun makanan wallahu a'lamu bima tasifun. Ya ce ku ne dai kuke mummunan matsayi, ba ni da ɗan uwana ba. Allah ya san abin da kuke siffantawa da kuke cewa ni ɓarawo ne, ɗan uwana ɓarawo ne, mu ba ɓarayi ba ne. Ai bai gaya musu ba, don in ya faɗa zai ɓata plan ɗin. Sai Allah ce fa asarraha, ya ɓoye a ransa. Kaga bai faɗa ba ma, amma Allah ya san abin da bai ma faɗa ba, inda ya faɗan me zai faɗa? Shine wallahu ya'lamu ma tusirrun. Ko da za ka ɓoye wani zance a cikin zuciyarka kana nufin za ka faɗa, sai ka fasa faɗa, to Allah ya riga ya sani, ba ma sai ka fasa ba, da ɗaya ne da wanda ka faɗa da wanda baka faɗa ba. Idan a wajen saninsa ne, sai dai ya bambanta a wajen hukunci, amma a wajen saninsa shi Allah duk ɗaya ne. Wallahu ya'lamu ma tusirrun, abin da kuke ɓoyewa, wa ma tu'linun, da abin da kuke bayyanawa. Walladhina yad'una min dunillah, amma waɗanda suke kira koma bayan Allah. Wannan yad'unan ya kawo shi akan damirul ghaib, yana magana akan masu bauta wa waɗansu koma bayan Allah, waɗanda suke kiransu suna neman taimakonsu da agajinsu akan abin da sun san ba za su iya ba, Allah kaɗai ke iyawa. Wannan ita ce ƙira'ar da Hafs riwayarsa shi kaɗai yake wannan karantawa a cikin Alƙura'u Saba. Yaqub al-Hadrami a cikin Al'ashara shi ma yake karantawa, amma duk sauran masu ƙira'a suna karanta walladina tad'una min dunillahi. To amma nan da ya ce yad'una, yana magana akan su masu bauta wa waɗansu kuma bayan Allah. In kuma ya ce walladina tad'una, yana magana da su kai tsaye kenan.
Walladhina yad'una min dunillah, waɗanda suke kiran su koma bayan Allah ɗin nan, su kuma la yakhluquna shay'an, ba su cancanta a kira su ba, saboda su ba su halicci komi ba. Wa hum yukhlaqun, su ma halittar su suka ga ana yi. Sawa'un abin da aka riƙa a matsayin Ubangiji ake roƙonsa mutum ne, gani ya kawai an halicce shi. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum, ai mu muka halicce ku, min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin. Wannan duk baka ma san ana yi ba. Kawai dai thumma idza antum basharun tantashirun, kawai sai dai ka ganka kana watsuwa a bayan ƙasa. To shi wanda duk ake kira kuma bayan Allah gani ya halicce shi, gani ya an halicce shi. Idan kuma daga cikin aljamadat ne, kamar dutse da ake sassaƙawa a yi gunki, kamar itatuwa da ake sassaƙawa a yi gunki na katako ko na roba ko na ƙarfe ko na wani abu, su ma halittarsu mutanen ne da su ma aka halitta su kuma su suka ƙirƙiri abun. Ta ya za ka bauta wa abin da kai ka ƙirƙira? Ai rashin hankalin ya yawa. Idan ka bauta wa mutum, ta ya za ka bauta wa wanda shi ma halittarsa aka yi tare da kai? Ganin ka ya yi, ganinsa ka yi, kuma ka zo ka ce za ka roƙe shi. Da kafin ya zo wa yake yi? Kafin kai ka roƙe shi, idan ma ka ce ya riga ka zuwa, ai kafin shi kuma wasu sun zo, da suka zo da baya nan su wa ke riƙe su? Don haka ba wanda za ka kira sai Allah. Haka idan kuma gunki ne ko wani abu, shine tambayar Annabi Ibrahim ga mutanensa, ata'buduna ma tanhitun, ku yanzu za ku rinka bauta wa abin da ku kuka saƙa shi, ku kuka ƙera shi da kanku, ku kuka sassaƙa shi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, ai Allah ne ya halicce ku, shi halicci aikin ku, daga cikin aikin ma har kuka samu kuka saƙa wannan. Ta ya za ku sassaƙa abu kuma ku zo kuna bauta wa abu? To shine la yakhluquna shay'an, su ba sa iya halittar komi, wa hum yukhlaqun, su ne ma ake halittar su. To sai Allah ya ce amwatun ghairu ahya, bi ma'ana jamadat la arwaha laha, abubuwa ne da ba su da rai. Saboda duk gunki da ake bauta masa ai bai da rai, shi yasa baya iya motsi. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, da'fa at-talib wal matlub. Idan kuma mutum ne ko mala'ika, kowa sai ya mutu ai, shi ma amwat. Akwai lokacin da za a zo wanda kowa sai ya mutu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya koma kamar yadda da yake, kama bada'na awwala khalqin. An taɓa yin lokacin da Allah ne kaɗai ba kowa, Allah sai ya sake mai da lokacin da ba kowa sai shi. Saboda haka kowa ya ka bauta wa amwatun ghairu ahya, matacce ne, yana da rai yanzu yana motsi, amma kamar matacce ne tunda sai ya mutu. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum. Duk wanda za a zo a sake kashe shi ai amwat. Saboda haka shine Allah ya ce ghairu ahya, ba rayayyu ba ne. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, kuma su ma ba san yaushe za a tada su ba. Idan cikin mutane ne ko cikin mala'iku ko cikin wane ne, ba wanda ya san ranar tashin kiyama sai Allah. Babu wanda ya san ranar da za a yi tashin kiyama sai Allah. Kuma kowa yana jin tsoron tashin kiyama, kowa yana jin tsoron wannan ranar da za ta zo. Har mala'iku suna tuna ranar da Allah zai ce wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ika a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun. Akwai ranar da Allah zai titsiye mala'iku ma fa. Mala'iku wani laifi suka yi? Amma laifin wasu ma sai ya shafe su a ranar kiyama. Sai Allah ya ce da su, ku kuka ce wa waɗannan su bauta muku? Ai Allah ya san ba su ba ne, amma saboda ya nuna maka girman tashin kiyama, rana ce da kowa sai an tambaye shi, sai ya tambayi har wanda bai yi laifi ba. Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim. Ya Allah, kai ne majibincin mu. Ya Allah, kai ka san mu ba mu bauta musu ba. Bal kanu ya'buduna aljin, wa aljanu suka bautawa. Sai a kira aljanun ma a tambaye su. Kai daga cikin kiraye-kirayen da Allah zai, har annabawa, duk annabin da aka taɓa bauta masa sai Allah ya kira shi. Allah zai kira Annabi Isa ɗan Maryama, yana ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul, Wanda Allah ya ce wa annabi ya koyi da irinsu. Amma sai Allah ya titsiya shi, ya ce da shi, "A anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah?" Ya Isa, kai ka ce wa mutanenka, ai kai ka ce wa mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka a matsayin ubangiji a barni? Kai ka ce musu haka? Ga Kiristocin gashi nan, sai a tambaye shi a gabansu kafin su a tambaye su. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Sai Allah ya tambayi annabawan, kuma sai ya tambayi mutanen da aka aika musu annabawan. Annabi Isa ma ya ce, "Subhanak, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq." Ban isa in faɗi wannan ba, ya Allah. Wannan magana za ta jijjiga Annabi Isa ɗan Maryam, wanda yana daga cikin abin da ya sa ba zai iya zuwa ya nema wa mutane shafa'a ba a gaban Allah. Kowane annabi zai bada uzurinsa, shi cewa zai yi, "Ni ina ma zan iya tunkara Allah, ni da wasu ma suka ce ni ɗansa ne, wasu suka ce ni ma ubangijin ne." Don haka Ubangiji shine kaɗai ya san ranar tashin kiyama, shi yasa kowa yake jin tsoron tashin kiyama. La yujalliha liwaqtiha illa huwa, thaqulat fi samawati wal ard. Al'amarin tashin kiyama yana da nauyi a sama, yana da nauyi a nan ƙasa. La ta'tikum illa baghta, kwatsam kawai za ku gani, ba tare da kowa ya ga alamar, sai ce gobe ne, sai ya shirya. Ina tuna waɗansu marasa kan gado, daidai an ƙare December 31st 1999, da za a shiga 2000, sai waɗansu suka ce ai daidai ƙarshen wannan millennium ɗin ne za a yi tashin kiyama. Mutane waɗansu mahaukata suka riƙa sayan kaya, ana shishiryawa, mai kyauta ya yi kyauta, mai sadaka ya yi sadaka, mai sai da gidansa ya sayar don ya kashe kuɗin kafin a yi tashin kiyama. Ai inda ranar tashin kiyaman ya zo da gaske, ala gafarta malam, ba wannan lissafin ai. La ta'tikum illa baghta, ba wani mutum da zai gane yanzu za a yi sai ya ga ana yi, babu shi. To shine Allah ya ce, "Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun." Su ma ba su san yaushe ne za a tayar da su ba. Mun ce bayaninmu na yau dangane da tauhidul asma'i was sifat. Me ake nufi da tauhidul asma'i was sifat? Tauhidul asma'i was sifat, kamar yadda Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'di a cikin littafinsa Alqaulus Sadid fi sharhi kitab tauhid ya ce, tauhidul asma'i was sifati huwa i'tiqadu infiradir rabbi jalla jalaluhu bil kamal al mutlaqi min jami'il wujuhi bi nu'uti al azamati wal jalali wal jamal. Abinda ake nufi da tauhidul asma'i was sifat shine kadaita kadaituwar Allah, ka tabbatar kuma ka yarda kuma ka ambata cewa Allah shi kaɗai ya kaɗaita da waɗansu sunaye irin nasa da siffofi irin nasa waɗanda suke ƙunshe da cika da isa da bunƙasa ta kowane ɓangare, da kuma siffofin da suke nuna girma da kuma cika wajen wato banƙaye, allati la yusharikuhu fiha musharik, wanda babu wani da yake tarayya da shi a cikin su, bi wajhin minal wujuh, ta kowace irin fuska. Tabbatar da sunan Allah gare shi shi kaɗai, ta irin fuskar da ta cancance shi shi kaɗai. Ko da akwai wani suna daga cikin sunayensa wanda ake iya kiran wani ma da wannan sunan, kamar Allah shine as-sami', ɗan adam ma sami'un ne. Kamar Allah al-basir, ɗan adam ma basirun ne. Hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkuran, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Kaga ɗan adam ma yana ji yana gani. Gashi ai kuna ji na kuma kuna gani na. Amma Allah kuma shi ma as-sami'ul basir. Shin wannan jin da wannan ganin naku irin na Allah ne? To tabbatar da Allah shine as-sami'u irin yadda ya cancanta ga Ubangiji. Tabbatar da Allah shine al-basiru irin yadda ya dace da Ubangiji. Kana gani Amma ka san ganinka yana da iyaka, kana hango ni amma baka hango bayana, ni ɗin ma bana hango nawa bayan, kamar yadda kai ma baka hango naka bayan. Ta yaya zaka iya ka hango bayan wani? Ta yaya zaka iya ka hango bayan katanga? Ta yaya zaka iya ka hango wajen garinku? Ta yaya zaka iya ka hango komi? Ubangiji maɗaukaki sarki kuma yattali'u ala kulli shay'in bi sam'ihi wa basari. Shi kuma Allah yana ganin komi, yana kuma jin komi. Kai naka ganin da gululun ido kake yi, iya inda idon zai iya haskawa kaɗai kake iya capturing, iya abin da ya fi ƙarfin idonka ya iya gani, saboda ya yi ƙanƙani ba za ka iya gani ba, ko saboda ya yi girma ba za ka iya ganinsa gaba ɗaya ba. Kana ganin sama, eh, amma iya daga nan zuwa can kake gani, ai ba za ka iya ganin sama gaba ɗaya a lokaci ɗaya ba. Amma Ubangiji yana ganin komi. In na ce komi, ina nufi komi. Allah maɗaukin sarki ce, la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard. Ko a cikin sammai, ba sama kawai ba, ko a cikin ƙasai, ko da wani abu yana kamar gwargwadon ƙwayar zarra ne, Allah yana ganinsa, kuma idan ya yi motsi Allah yana jinsa, kuma Allah yana sane da a ina yake zaune. Wala asghara min zalika, ko kuma ya yi ƙasa da ƙwayar zarra cikin abin da ilimin ɗan adam ke iya ganowa cewa yana ƙasa da ƙwayar zarra, ko irin abin da ɗan adam bai ma gano ƙanƙantansa ba. Wala akbara min zalika, ko abin da yake sama da haka. To Allah Maɗaukakin sarki, yarda da irin wannan, kuma ka jingina shi ga Allah, ka faɗi sunan nasa ne, ka ce siffar tasa ce shi kaɗai, ba wanda yake tarayya da shi a cikinsu. Wannan shi ne tauhidul asma'i was sifat. Abin da yake nufi shine sanin Allah a haƙiƙanin yadda Allah yake. Saboda farkon abin da ake sani akan kowa shine ai a san sunansa, kafin kuma a san siffofinsa. In ka zo bayani akan mutum, sai ka ce wane don ka bambanta shi da sauran mutane. In ka ce wani mutum ya zo, ba wanda zai gane, sai ka ce wane ne. To idan ka ce wane, shi ɗin ma wannan sunan akwai wasu masu shi. To sai ka faɗi siffofinsa, mai kaza, mai kaza, sai ƙarshe sai ilimin ya koma kan shi shi kaɗai. To sanin Allah ta hanyar sunansa, sannan kuma a zo a faɗi siffofinsa ta yadda zai zama sai shi kaɗai ya cancanci wannan definition ɗin, shine ma'anar tauhidul asma'i was sifat. Wannan tauhidin matsayinsa a musulunci, kai ka ce matsayin musulunci ne gaba ɗaya. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, a cikin Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql ya ce, innal ilma billahi wa asma'ihi wa sifatihi ashraful ulum. Ba wani ilimi a duniya da yafi ilimin sanin sunayen Allah da siffofinsa. Wa ajalluha ala al-itlaq, kuma kowane ilimi da ka sani a duniya bai kai shi muhimmanci ba. Li'anna sharafal ilmi bi sharafil ma'lum, saboda kowane ilimi yana da daraja ne gwargwadon menene ilimin yake karantarwa a kai. Matsayin iliminka ya dace ne da menene amfani da matsayin ilimin, ai akan me ake bincike kafin a gane darajar ilimin. To akwai abin da ya fi Allah daraja? Akwai abin da ya fi Allah matsayi? To ilimin sanin Allah ai ya fi kowane ilimi daraja da matsayi kenan. Saboda haka kowane ilimi da ka sani a duniya yana hidima wa ilimin sanin Allah ne. To wannan tauhidin shine ilimin sanin waye Allah. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, a cikin Fathu Rabbil Bariya yake cewa al-ilmu nafi'u yatadammanu kulla ilmin yakunu lil ummati fihi khairun wa salah. Kowane ilimi yana da amfani gwargwadon amfaninsa ga mutane, ko a nan duniya ko a lahira ko a dukan. Ya ce wa awwalu ma yadkhulu fi dhalika al-ilmu bi asma'illahi wa sifatihi. Abin da yafi komi tabbatar da amfani wajen ilimi, wanda kuma yafi kowane ilimin amfani, shine ilimin sanin Allah ta hanyar sunansa da siffarsa. Fa innal ilma bidhalika anfa'ul ulum, domin wannan shine ilimin da yafi kowanne amfani. Asalin manufar Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ku bauta masa? Saboda ai ku san shi ne, saninsa da kuma cancantarsa shi zai sa ku bauta masa. Kai, in zan takaita muku, ba mu zo ma duniyar nan ba fa sai don saboda mu san asma'ullahi wa sifatu. Me yasa Allah ya halicci duniya, ya halicci abin da ke cikinta? Shine saboda halittu su san shi. Idan Allah bai yi halitta ba, yaya halittar za ta san yana nan balle ta gane darajar tasa? To haka idan halittar ta zo, mafi muhimmancin abin da za ta yi a duniya shine ta san yana nan kuma shi ya kawo ta. Haka saninsa shine mafi darajar ilimi gaba ɗaya sama da kowane ilimi. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana dalilan da suka sa ya halicci duniya da abin da ke cikinta. Dalilai guda uku ne. Na farko shine wannan: Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ce shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, ya halicci ƙasa su ma bakwai ɗin. Ya yi haka ne lita'lamu, don ku sani. Bayan ya tanazzalu al'amru bainahunna, al'amarin Allah yana gudana tsakanin sama da ƙasa. Tun da ka zo ka ga sama da ƙasa a cikin tsari ake tafiya, baka taɓa ganin wani abu yana wargaje ba. Tun da rana Allah ya seta ta haka take aikinta, kuma ba a taɓa samun tangarɗa a aikinta ba. Ana yin ruwa da damuna, baka ganin ana yi da rani. Lokacin zafi a yi zafi, lokacin baka taɓa ganin al'amuran Allah suna wargajewa. Ka tabbatar akwai tsari. To me yasa Allah ya yi wannan tsari kuma yi wannan kauni, ya kawo halittu su zauna su ci moriyar wannan halittar? Shine li ta'lamu anna Allah, saboda ku zo ku san lallai Allah. To ashe yaya kuma ake sanin Allah? Shine ta hanyar tauhidul asma'i was sifat. Saboda ku san Allah ala kulli shay'in qadir. Tunda yayi ku, to kuma zai iya komi. Tunda yayi wani abu, to zai iya kuma wani abun da ba wai kuma. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma don kusan Allah madaukakin sarki ilimin sa yafi ƙarfin komi. Haka sanin Allah ta hanyar sunansa da sanin Allah ta hanyar sanin siffofinsa shine manufar da ta sama muka zo wannan duniyar. Manufa ta biyu ita ce, bayan mun zo mun sani, sai Allah ya jarrabe mu, ya gwada mu, ya gani za ka yi aiki da sanin ko ba za ka yi ba. Shine ma'anar huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana arshuhu 'ala al-ma liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci sammai bakwai, ya halicci ƙasa bakwai a cikin kwana 6. Allah ya ce ya yi haka ne saboda liyabluwakum, don Allah ya jarrabe ku, ya ga wane ne ya fi kyan aiki, waye zai aiki da abin da ya sani akan Allah. Kaga manufa ta biyu kenan, ita ce wadda Allah ya ce tabarakal ladhi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata, saboda me? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To sai dalili na uku na ƙarshe shine bayan an gama aikin kuma Allah ya sakamako. Wannan shine dalilin halitta. Wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqq wa litujza kullu nafsin bima kasabat. Allah halicci sammai da ƙasa ne saboda Allah ya yi sakayya tsakanin kowa daga cikin halittu bima kasabat, da aikin da ta yi. Saboda haka walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Wannan duka ya nuna mana manufar halitta. Manufa ta farko ita ce don a san Allah. To kuma ana sanin Allah ne ta hanyar wannan ilimin na tauhidul asma'i was sifat. Shi yasa babu wani ilimi da yafi wannan muhimmanci. Shi yasa kuma shine farko a cikin tauhidi. Sai ka san Allah da sunayensa da siffofinsa, sai kuma ka san halittunsa da ayyukansa, shine tauhidul rububiyya. Sai kuma ka san shi kadai ya cancanta abota masa, shine tauhidul uluhiyya, shine wanda za mu yi shi a darasi na gaba da yardar Allah. Menene hukuncin ilimin tauhidil wal jama'a wanda muke karantar da littafinsa na sharhu usul i'tiqadi ahli sunnati wal jama'a?
Duk Ahlus sunna ya san wannan littafi. Yake cewa aujabu ma alal mar'i, abin da yafi komai zama wajibi akan kowane mutum, ma'rifatu i'tiqadid din, shine sanin asalin aqida ta addini, wa ma kallafa Allahu bihi ibadahu min fahmi tauhidihi wa sifatihi, da kuma sanin yadda za a bauta wa Allah, yadda bayin Allah za su fahimci yaya kaɗaita Allah yake kuma yaya siffofin Allah yake suke, har zuwa ƙarshen maganarsa. Ya ce don haka asalin abin da ya fi komi zama wajibi akan mutum shine ya san wane ne ubangijinsa. Ana sanin Ubangiji kuma ta hanyar al'asma'u was sifat. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake cewa ma'rifatu hadha asluddin, sanin tauhidul asma'i was sifat shine ma asalin ginshiki da tushen addinin musulunci, wa asasul hidaya, kuma shine foundation din shiriya. Duk wanda ya saki nan daga ƙasa to ya saki shiriya, duk inda zai je ba akan shiriya yake ba. Wa afdalu wa aujabu maktasabatul qulub, kuma shine mafi falalar kuma mafi wajabtuwar duk abin da zukata suke iya nema, wa hassalathu nufus, duk abin da rayuka za su iya tattarawa, wa adrakatul uqul, da duk abin da zukata za su iya fahimta. Mafi girmansa shine sanin Allah ta hanyar sunayensa da siffofinsa. Dalilai a cikin Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai mun faɗa ba. Kana buɗe Alkur'ani, tauhidul asma'i was sifati zaka fara gani. Kana fara buɗe Alkur'ani, me zaka fara gani? Bismillahi, da sunan Allah. Kaga tauhidul asma'i kenan. Shi yasa Allah ya ce sunansa, kuma shi yasa farkon wahayin da Allah madaukakin sarki ya mana ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani shine iqra bismi rabbika, sunan Ubangijinka. Shi yasa farko ya fara koya masa ka fasan Ubangijinka kuma ka san sunansa. To wane ne mai wannan sunan? Shine kana fara buɗe Alkur'ani zaka ga bismillahi, da sunan Allah, suna mafi daraja kenan. Ar-Rahman, Ar-Rahim, wannan ai su ne sunayen Allah. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Daga nan ake farawa. To da su aka fara a cikin Alkur'ani. Wannan shi ke tabbatar maka da tauhidul asma'i was sifat. Haka ayar farko kuma bayan bismillah, alhamdulillahi, lillahi sunan waye? Rabbil alamina, Ubangiji. Kaga nan kuma siffa ce kuma suna ne. Haka kuma sura kacokam da ta yi magana akan siffofin Allah da sunayensa, qul huwallahu ahad. Kaga da ya ce huwallahu, shine Allah, wannan menene? Suna ne ai. Ahad shi ma suna ne. Allahu ya sake faɗan sunan, As-Samad ya sake faɗan sunan, sai fara faɗan sifofi. Lam yalid, shi kadai ne wanda ba halitta ba haifarsa akai ba. Wa lam yulad, shi kadai ne wanda bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Kuma shi kadai ne wanda lam yakul lahu kufuwan ahad, ba wani mai tamkar da shi. Kowane abu a duniya in ka zo kwatancensa zaka ce kamar kaza. Wa khalaqnakum azwaja, kowa da aka yi shi sai da aka yi wani abu mai kama da irinsa ta yadda zai yi daɗin kwatance. Shi Allah kaɗai shine al-ahad, shine kaɗai wanda baya da abun kwatance. In ka ce Allah, sai dai ka ce Allah, a nan aka fara kuma a nan za a gama. Amma in ka ce wane, sai ka ce kamar su wane don a gane wane. Shi Allah sai dai a kwatanta shi da kansa kaɗai. Shine ma'anan qul huwallahu ahad. Kuma shine as-samad alladhi tasmudu ilayhi al-khalaiqu bi hawaijiha, wanda kowa ke neman sa shi kuma baya neman kowa, wanda kowa ke buƙatar sa shi kuma baya buƙatar kowa, wanda ya samar da kowa kuma shi ba wanda ya samar da shi. Shine as-samad. Lam yalid, shi bai haifi kowa ba saboda baya buƙatar ya haifa. Wa lam yulad, kuma shi ba a haife shi ba saboda ba wanda ya isa ya haife shi. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma shine kadai wanda baya da tamkar, baya da abokin kwatance. To wannan kaga duk sunayen Allah ne da siffofin Allah. Ai daga jin ana karanta wannan surar, in ana irin wannan bayanin, akwai wani karatu da ake da kaji yafi wannan daɗi?
To shine tauhidul asma'i was sifat. Shi in ana karanta shi gaba ɗayansa daɗi ne da girmama Allah, da kuma jin kana ƙara sanin wane ne Ubangijinka, da kuma kana farin cikin da Allah ya sa wannan da ake faɗa kai shine Ubangijinka, wani kuma ba shine nasa ba. Mun gode maka ya Allah. Ai mafi darajar da Allah zai maka shine ka riƙa sanin sa, kuma ka riƙa sanin wai har yanzu ga shi kaɗai ka dogara. Huwa alhayyu la ilaha illa huwa fa'budhu wa tawakkal alayh. Shi yasa Allah ce walillahi al-asma'ul husna. Allah yana da sunayen nan mafiya kyau, fad'uhu biha, idan za ku roƙe shi ku roƙe shi da su. Shi yasa akan siffofinsa Allah ya ce laisa kamithlihi shay. Shine wannan ubangijin da babu wani tamkar da shi, wa huwa sami'ul basir, shine kuma mai ji kuma shine mai gani. Wannan ayar ita ce jigo wajen fassara maka siffofin Allah da sunayen Allah. Allah ya ce laisa kamithlihi shay. Tun kafin ka fara ka sani cewa za ka ji bayani ne akan wanda baya da abokin kwatance. In za ka gane shi, ka gane shi a shi kaɗai ɗinsa, kar ka tuna wani a yayin da kake ƙoƙarin gane shi. Shi yasa ya ce laisa kamithlihi shay. To yanzu kuma sai ya koya maka waye shi, tunda ya gaya maka asalin, in ka zo gane shi kar ka tuna da wani. Sai ce wa huwa sami', shine mai ji. A lokacin da ya zo ce shine mai ji, sai ka tuna to ai ni ma ina ji. A'a, ya fara ce maka laisa kamithlihi shay. In ya ce yana gani, zaka iya tuna yanda kake ganin abubuwa? A'a, tunda ya fara da laisa kamithlihi shay. Ɗaya daga cikin ayoyin da suke fito maka da siffofin Allah kuma ka gane jalalar Allah, ita ce ayar da tafi kowace aya a cikin Alkur'ani daraja, ita ce Ayatul Kursi. Ai abin da yasa ta zama haka shine tafi kowace aya bayani akan waye Allah ne. Ai tafsirin Ayatul Kursi kawai a iya tsammani na ya fi tafsirin kowace aya a Alkur'ani daɗi. Ni dai ban taɓa karanta tafsirin wata aya a Alkur'ani ta shiga jikina kamar tafsirin Ayatul Kursiyu ba. Kuma ko a cikin karatun da na yi tun daga farkon Alkur'ani har zuwa ƙarshensa, duk inda na yi tafsirinsa ya fita fili, to babu ayar da ta zama bakan damiya ne a wurina kamar Ayatul Kursi. Saboda abin da yake ƙunshe a cikinta kawai ya gagari ɗan adam kwatantawa, sai dai ya miƙa wuya. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Tun daga farko kawai Allah yayi bayanin kansa ta hanyar ithbati, yace shine Allah, ba wanda zai gaya maka Allah kamar Allah. La ilaha illa huwa, shine wanda babu wani abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi. Alhayyu shine mai rayuwa ta tabbas ta gaskiya. Duk wani mai rayuwa in ba shi ba, rayuwarsa ba ta tabbas ba ce. Yau yana cikin rayuwar, ana iya cewa baya nan, kuma wallahi baya nan in an ce baya nan. Kuma yau da yake cikin rayuwar, jiya baya nan, kuma za a zo ranar da baya nan. Allah kaɗai shine alhayyu. Kowa za a ce hayyun ne, amma kuma mayyit ne. Allah shine kaɗai alhayyu, shi kaɗai ne mai rayuwa, rayuwa ta tabbas. Wa tawakkal ala alhayyi alladhi la yamut, shine mai rayuwar da babu mutuwa a cikin rayuwar. Kuma yace alqayyum shine tsayayye, alqa'imu bi nafsihi, almuqimu li ghairihi, walladhi la yaqumu ghayruhu illa bihi. Shine tsayayyen da ya tsaya da kansa, kuma babu wata halitta da ta tsaya sai da Allah ya tsaye da ita, kuma ya ga dama ya tunkuɗe ta ta koma ta faɗi. Shi kaɗai ne ya tsaya ga kansa, shi kaɗai shine alhayyu alqayyum. Ya gama tabbatarwa sai kuma ya kore, sai ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Dama wannan shine asali akan tauhidul asma'i was sifat, ka tabbatar da kamala, ka kore tawaya. Idan ka fahimci wannan, shikenan, duk abin da yake kamala ce da isa, Da ƙasaita, sai ka tabbatar wa Allah. Wannan shine ithbat. Daga Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, kaga duk tabbatar wa Allah ne. To sai kuma ka kore masa kowace irin tawaya, sai ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, shine wanda gyangyaɗi baya kama shi ballantana bacci. Saboda duk wani mai rai da ka sani, inda yana da rai to yana gajiya kuma yana buƙatar ya huta. Sai Ubangiji ne kadai wanda bai gaji ba a da da yayi wa ma masana yayi wa ma yanzu ma baya gajiya, yana aikin dare da rana kuma gajiya ba ta kama shi. Kulla yaumin huwa fi sha'an. Kuma kula da duniya da abin da ke cikinta, wala yaquduhu hifzuhuma, ba wani babban aiki ba ne a wurinsa ballantana ka ce ka Allah yana aiki. Allah yana aiki idan sunan abun aiki, amma ba aiki irin naka aikin wahala ba. Saboda inda mai aikin wahala ne da yana buƙatar ya huta ko ya gyangyaɗi, amma Allah la ta'khudhuhu sinatun wala naw. Ya tabbata cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana da sunaye guda 99, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. Menene ma'anan duk wanda ya kiyaye su? Malamai sun yi fassara daban-daban. Fassara da tafi fitowa shine wanda ya haddace su, ya fahimci ma'anarsu, kuma ya aiki da abin da ya fahimta. Bi ma'ana, ka haddace sunayen Allah guda 99, sannan ka fahimci me suke nufi, sannan idan ka zo aiki da su na wajen roƙonsa, sai ka roƙe shi gwargwado abin da ka fahimta. Suna kaza ya dace da buƙata kaza, sai ka roƙe shi da wannan sunan. Sannan suna kaza ya dace da cancantar a yi masa kaza, sai ka masa abun. Ina fata an fahimta. Wannan shine asalin ma'anar man ahsaha, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Menene waɗannan sunayen? Asalin sunayen Allah ba wanda ya san yawansu sai Allah. Sunayen Allah ba sa da iyaka a wurin bayi, shi kaɗai ne ya san yawansu. Amma daga cikinsu akwai guda 99 da aka ware, duk wanda ya haddace su ya yi aiki da su zai shiga aljanna. Amma ba yana nufi wai Allah yana da suna guda 99 bayi da waɗansu ba. Kuna fahimta? In ka samu wani ka ce kana da 10,000, sai ce eh, ina da 10,000, to ba ni su, sai ya ɗauko ya baka, shi ke na nuna cewa bai da wasu? Ai ba za ka masa wannan fassarar ba. Ai inda bai da wasu ma ba zai baka 10,000 da ka tambaya ba. Haka Ubangiji da yake da sunaye 99 ba su ne kaɗai sunayensa ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo roƙonsa yakan ce as'aluka bi kulli ismin huwa laka, ina roƙonka da duk sunan da naka ne, sammaita bihi nafsak, wanda kai ka sa wa kanka, aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar a littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko kuma ka sanar da wani a cikin halittunka, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ko kuma ka riƙe shi a cikin taskar gaibinka wanda baka gaya wa kowa ba. Ashe nan yafi ƙarfin 99. Ana fahimta ko? Akwai hadisi da yake cikin Jami'u Tirmidhi wanda aka faɗi wannan hadisin sai aka ƙara da sunayen, sai aka ce su ne Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Qudus zuwa As-Sabur. Wannan bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba shine ya faɗi waɗannan sunayen ba. Cikin marawaita hadisin ne da suka ji haka sai suka ce to bari mu taya ku nemo su, sai suka ciro daga abin da suka fahimta a Alƙur'ani da Sunna sai suka jero. Ina fata an fahimta. Haka ba annabi ne sallallahu ya faɗi waɗannan ba. Shi yasa a cikin waɗansu daga cikinsu akwai wanda malamai ke da tantama akan wannan da gaske ya tabbata sunan Allah ne, saboda duk abin da ba Allah ne da kansa ya faɗa ba ta iya yawa a samu kuskure. Duk abin da ba manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ta fuskar wahayi nasa ba, ta yiwu a samu kuskure. To shi yasa a cikin wannan akwai waɗansu da waɗansu suke da tantama cewa ba za a ce sunan Allah ba ne. An fahimta? Shi yasa malamai suka yi ƙoƙari su ciro su, inda a ce a fili suke da sauƙi, ai ba za a ce kawai kyautar aljanna ba. A yi ƙoƙari ne a nemo su. In Allah ya sa ka samo sai ka samo, Ka ci nan, wani kuma ya ci can, kai ka faɗi ta nan, wani kuma ya cika. Da haka ne ake. Kuma ba wanda ya san sunan Allah da siffar Allah irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ya tashi wa Allah kirari, za ka riƙa jin waɗansu abubuwa da in ba a wurinsa ba, ba a jin irinsu. Shi ne yake wa Allah kirari, ya ce, "Inna Allah la yanam, wa la yanbaghi lahu an yanam, yakhfidu al-qista wa yarfa'u, yurfa'u ilayhi amalu al-layli qabla amali an-nahari wa amalu an-nahari qabla amali al-layl, hijabuhu an-nur, law kashafaha la ahraqat subuhatu wajhihi man taha ilayhi basaruhu min khalqihi." Kai, wannan sai Allah. Ya ce Allah shi ne Ubangijinmu da baya bacci, kuma bai ma dace a ce ya yi bacci ba. Ya ce shi ne wanda yake saukar da mizani kuma ya ɗaga. Mizanin arzikinku shi ke saukarwa ka rasa, shi ke ɗagawa ka samu. Shi ke saukarwa wane ya taka arziki, shi ke ɗagawa wane kuma ya hau kan arziki. Sannan kuma shi ne wanda yake saukar da ayyuka, shi ne kuma mai ɗaga ayyuka, ya sa aikinka ya ƙasa, ya sa aikinka ya sama. Shi ke da control ɗin komi, ciki har da kai, ciki har da aikinka. Yurfa'u ilaihi amalul laili qabla amalin nahar. Ana kai masa rahoton ayyukanku na dare tun kafin aikinku na rana. An gama kai masa, kuma ya gama sanin tantance aikin da kuka yi da daddare. Bi ma'ana, aikin rana baya rikitar da shi akan aikin dare. Tun kafin ku yi aikin ya san za ku yi, idan kuna yi ya san kuna yi, idan kun gama ya san yaya kuka yi. Sannan mala'ikunsa sun rubuta sai su kawo masa. Don haka tun kafin ku zo ma ya san za ku yi, da kuna yi ma ya san kuna yi, da kuka gama ya san ya kuka yi, kuma ya sa an yi rikodin ya ba mala'ikunsa su kawo. Shine aikin dare ya riga ya zo gare shi tun kafin aikin rana. Aikin rana ya zo gare shi kafin aikin wani daren. Bai taɓa samun ayyukan jau su haɗe da na jiya, abubuwa su masa yawa, bai gama haɗewa. A'a, Ubangiji ba haka ba ne. Shine wanda wato shamakin da ya tsare shi daga halittunsa ba sa iya ganinsa, wani haske ne da ya fi ƙarfin gani, ba ganin da zai iya ratsa wannan hasken kuma ya wuce ya gan shi. Ko da za ka gani, to sai dai ka ga haske, amma idonka ba zai kai ka gan shi ba. Shine hijabuhun nur. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya dawo aka ce, "Hal ra'aita rabbak? Ka ga Ubangijinka kiri da muzu?" Ya ce, "Nur, anna ara, ga haske, ta ya zan yi in gan shi? Haske ya tare ai Ubangiji kenan." Shi yasa ya hana kowa ya gan shi a nan duniya. Ya ce in za a gan shi sai dai wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Waɗanda suka bauta masa da gaske bil gaibi, ba su gan shi ba, ba su ji shi ba, suka bauta masa, su ne kaɗai wanda za su gan shi a ranar kiyama. Law kashafaha, da Allah zai yaye wannan hasken, la ahraqat subuhatu wajhihi, da darajar fuskarsa za ta sa duk abin da Allah, dukkan halittun Allah da sai sun ƙone gaba ɗaya. So da ka rahamar Allah gare mu ce ma da ya sa ba ma ganinsa, saboda inda zai bari mu gan shi da sai dai mu ƙone, don babu wanda ƙarfinsa ya kai yadda zai iya ganin Allah. Allah ya fi ƙarfin haka. Sai ka je lahira ne ta yadda rai ɗin ba irin na nan duniya ba ne, to sai Allah ya baka damar da za ka iya ganinsa in kana cikin ma'abota ganinsa. In baka ciki kuma, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Akwai wanda shi Allah zai tare shi, ba zai ga Allah ba, yadda bai gan shi a nan duniya ba ya ƙi shi, to haka a can ma ba zai taɓa ganinsa ba, sai dai ya ji azabarsa. Allah ka tsare mu. Shi yasa kuma don ya nuna maka sanin Allah Maɗaukakin sarki da Allah ce wallahu ya'lamu. Ai in ba ku manta ba, karatunmu akan ilimin Allah ne. Ai wani ɓangare ne na sanin siffofin Allah shine sanin sanin Allah.
Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake cikin Sahih Muslim, aka ce, "Ya Rasulullah, wai yaya Allah zai yi ne da ƴaƴan mushrikai, ƴaƴan musulmi waɗanda suka mutu suna ƙanana, duk ƴan aljanna ne, za su bi layin iyayensu ne, saboda walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum." Sai suka ce, "To ƴaƴan mushrikai da su ba su yi laifi ba, amma sai suka mutu, ya Allah zai da su?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Allahu a'lamu bima kanu amilin." Ai Allah ya san irin aikin da za su yi inda sun girman, me za su yi. La ilaha illallah. Ba su fa girman ba, suka mutu a ƙanana, Allah ya katse rayuwar. Duk wanda Allah ya kashe shi yana shekara 10, to Allah ya kashe shi ne bayan ya san har zuwa shekara 70, 80, 100 ɗinsa, sama da haka, Allah duk ya san su, sai ya katse. Don haka inda zai girma me zai yi, musulunci zai yi ko kafirci, Allah ya sani. Don haka idan dama musulunci zai yi a ilimin Allah, zai je aljanna tare da musulmi. Idan dama kafirci zai yi a ilimin Allah, zai je wuta tare da ‘yan uwansa kafirai. Duk ƙananan yara Allah ya san menene addininsu inda sun girma. Don haka da ya kashe su, karka ɗauka haka zai rikita masa lissafi. Ba abin da yake rikita Allah, saboda Allah ya san jiya, ya san yau, ya san gobe, ya san abin da babu a gobe da bayan gobe da bayan babu, duk ba abin da Allah bai sani ba. Shi yasa malaman sunna suke wa Allah kirari da alima ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Suka ce Allah shine wanda ya san da, ya san yanzu, ya san gaba, ya san abin da ba ma za a yi ba a gaba kwata-kwata, inda za a yin yaya za a yi. Idan kana so in kwatanta maka wannan, sai ka karanto faɗin Allah Maɗaukakin sarki: "Walau tara idh wuqifu 'alan nar faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin." Kadai ake gane waye Allah, hakikanin gane shi. Littattafan malamai na aƙida, na tauhidi, ka lizimci koyansu, ka lizimci gane su, ka lizimci sauraron su, kuma ka lizimci ƙara bincike a kai. Shi zai ƙara maka imani, kuma ya ƙara maka sakankancewa, kuma ya ƙara maka ƙaunar Ubangiji da tsoronsa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.